وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Haka yake.
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف.
Ya suke?
تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا.
To yayi yayi.
وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwana ‘yan Izala da sauran Ahlus Sunna na ko'ina, a madadin kaina da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa baki ɗaya, ina mai marabtan mai girma gwamnan jihar Bauchi, takwarana Sanata Bala Abdulkadir, ƙauren daular Usmaniya kuma ƙauren Bauchi, da shi da 'yan majalisarsa baki ɗaya. Hakanan kuma sanatan mu daga wannan jiha, Sanata Shehu Buba, da sauran 'yan majalisa na tarayya da 'yan majalisa na jiha, manya-manyan baƙi, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya tara mu a garin Bauchi. Muna addu'a Allah ya sanya wa wannan taro albarka.
Amin.
Taro da muka yi wanda ya gabata, wanda bai kai shekara guda ba, a lokacin babban limamin mu na wannan masallaci na Gwallaga yana raye. Yau muna wannan taro ba tare da shi ba. Allah ya gafarta wa liman.
Amin.
Allah ya sa ya huta. Sarkin malaman ajiya Malam Hamza, Allah ya gafarta mishi.
Amin.
Da sauran duk waɗanda muka rasa. Bauchi muna ɗaukar ta kamar headquarter na ƙungiyar Izala, saboda shugaban ƙungiya Alhaji Musa Muhammad Mai Gandu a nan rayuwarsa ta ƙare. Don haka Bauchi tana da kima da daraja. Shi yasa kafin in taso in hauro na ce, mai girma gwamna, 'yan agajin da suke halartar wannan taro na bita, 'yan agaji da suka yi rijista, 'yan agaji 16,000.
Akwai 'yan agaji da suke halartar taron waɗanda ba su rijista ba, in ka haɗa da wanda suka rijista sun kusan 'yan agaji 20,000.
Allahu Akbar.
Akwai baƙi daga ƙasashe daban-daban da suka shigo Najeriya: Cote d'Ivoire, Benin Republic, Togo, Ghana, Niger, Kamaru da sauran ƙasashe. Wannan taro yana nuna cikakken zaman lafiya da Allah ya ba mu a jihar Bauchi. Domin da jihar Bauchi babu lafiya, ko kuma da taɓarɓarewar tsaron ya kai irin yadda ake kallo, da ba mu yi irin wannan taro ba. Na ce, mai girma gwamna, irin wannan taro muna bukatan a yi shi lokaci zuwa lokaci, amma ba mu da fili. Da za mu samu wani katafaren fili da za mu mai da shi training center na horar da 'yan agaji, da kowane lokaci za a riƙa horar da 'yan agajin, ba sai shekara-shekara ba. Mai girma gwamna ya ce, shugaba, zan nema muku fili babba a jihar Bauchi. Allahu Akbar. Allah ya saka wa gwamna da alkhairi. Idan ba ku manta ba, akwai yaron mu ɗan agaji da ya yi abin kirki, ya tsinci dukiya mai yawa. Dukiyan nan ya kai ya ɗauke hankalinsa ya yi abin da bai kamata ba, amma saboda tsoron Allah sa, ɗan agaji ne, yana wakiltan wannan ƙungiya, ya haƙura da son zuciyarsa, ya mayarwa masu kuɗi da kuɗinsu. A nan muka girmama shi bara, muka ce aikin hajji da ya gabata, saboda wannan yaro ya yi ƙoƙari, ƙungiya ta ba shi kujerar zuwa aikin hajji, kuma ya je aikin hajji har ya dawo. Ɗan agajin nan tare da shi muke nan, ga ma shi nan a zaune. Saboda haka alƙawuran da duk aka mishi, daga ciki akwai bus da mai girma gwamna ya ce a bashi, kuma alhamdulillah wannan alƙawari an cika.
Allahu Akbar.
Ina addu'a, mai girma gwamna, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Yan uwa, babban sakatare janar ya mana wa'azi mai taɓa zukata akan shan ƙwayoyi da abin da ya kama da haka. Hasashe da lissafi na statistics ya nuna akwai mashaya ƙwaya a Najeriya sama da mutum miliyan 13, kuma miliyan 10 zuwa 11 duk daga arewacin Najeriya. Wannan abin baƙin ciki ne, akwai damuwa. Wajibi ne mu haɗa kai da hukumomi, jami'an tsaro, jagorori na siyasa da sauran al'ummanmu don a ci gaba da wannan wa'azi da karantarwa, ko 'ya'yanmu, matasanmu za su nisanci wannan shaye-shaye. Ina muku nasiha, ina fata Allah Maɗaukakin Sarki ya taya mu, ya wuce mana gaba wurin gyara zukata da tunani na 'ya'yanmu, ko za su zamanto abin amfani ga wannan al'umma. 'Yan uwa musulmai, nasiha da na so in mana shine akan riƙo da gaskiya. Babu abin da ya kai gaskiya. Wannan ɗan agaji ya zama abin misali, domin abin da ya yi, ai gaskiya ce ta bashi wannan matsayi da har ya samu wannan girmamawa. Duk wanda ka ga yake ƙoƙarin ya yi wani abin da babu kyau, to rashin gaskiya ke kai shi ga haka. Idan mutum ya tsaya akan gaskiya, ya kula da gaskiya, ya yi gaskiya, ya tsaya akan gaskiya, sai ka ga Allah ya taimake shi. Sai da manzon Allah ya mana togaciya, ya ce: "Alaikum bis-sidq, fa inna sidqa yahdi ila albir." Na muku horo, ina kiran ku da yin gaskiya. Ku yi gaskiya, gaskiya yana kai mai yin ta zuwa ga kyautayi Ya zamanto mutumin kirki. Mutum ba zai gushe ba yana yin gaskiya hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Saboda haka in yana yin gaskiya, sai an rubuta shi har a wurin Allah mai gaskiya. In ka tsaya kai gaskiya, sai kaga Allah ya taimake ka. Kuma yin ƙarya ita take haifar da dukkan fitintinu na tashin hankali. Wani bawan Allah cikin sahabban manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da Alƙur'ani ya sauko ya yi mishi albishir, albishir ɗin da bai manta ba, sai da manzon Allah ya ce mishi: "Abshir, abshir, ina maka bishara, bi khairi yawmin, da mafi alkhairin rana, marra alaika. Baka taba ganin ranar da ya kai wannan rana albarka tun ran da mahaifiyarka ta haife ka, baka samu ranan da ba za ka manta ba irin wannan rana." Sai ce: "Ya Rasulallah, wannan albishir amin indika, kai ne kake min albishir, am min indillah, ko daga wurin Allah?" Sai manzo Allah ya ce: "Ina maka wannan albishir ne daga wurin Allah, ba daga wurin manzon Allah ba." Wani sahabi ne wannan? Ka'abu dan Malik, wanda manzon Allah za a je yaƙi, yaƙin nan na Tabuka, yaƙin nan mai tsanani wanda aka wahala. Amma da aka dawo daga yaƙin, waɗansu suka riƙa kawo uzuri na ƙarya, ransa ya ringa gaya mishi yau manzon Allah ƙarya. Ya ce: "Kai, ba zan iya yin ƙarya ba." Ya daure. Yayin da masu ƙarya suka yi ƙarya wa manzon Allah, annabi ya karɓi uzurinsu. Manzon Allah bai gan shi ba, ya tambaya ina ka, sai gashi ya bullo. Sai manzon Allah ya yi murmushi, ya ce wallahi wannan murmushi da manzon Allah ya yi ba murmushi ba ne irin wanda na san na farin ciki da murna, saboda annabi ya karɓi uzurin sauran, ya san munafukai ne. Ya ce: "Ka kai, me faru da kai?" Ya ce: "Ya Rasulullah, wallahi in na ɓoye maka ba zan ɓoye wa Allah ba, asiri na iya tonuwa. Ba abin da ya hana ni fita sai dai kawai nauyin jiki da sakaci irin nawa. Ya Rasulullah, ba zan ɓoye ba." Manzo Allah ya ce: "Kai gaskiya." Saboda haka da shi da waɗansu mutane guda uku ba su ɓoye ba, sun san ba su da uzuri, haka kawai suka ki fita yaƙin. Shi yasa manzon Allah, Allah ya sauko da aya ya ce: "Wa akharuna murjauna li amrillah."
وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم.
Saboda haka waɗannan waɗansu daga ciki an karɓi uzurin munafukai, amma waɗansu nan Allah ya jinkirtar da lamarinsu, ko dai ya karɓi tubansu ko Allah ya musu azaba. Sai Allah ya sauko da hukunci, manzon Allah ya karanta hukuncin cewa a ƙaurace musu, a daina magana da su. Wannan shine hukuncin da Allah ya saukar. Sai da aka yi kwana 50 ba a magana da su. Gari ya yi zafi, tashin hankali ya zo ka da sauran abokanansa, hatta iyalansu aka umarci iyalan masu ƙaurace musu. Ya shiga tashin hankali da bai taba ganin irin wannan ba. Sai da ya yi kwana 50 cikin tashin hankali. Shi yasa Allah ya ce: "Wa ala thalathati allazina khulifu."
وعلى الثلاثة الذين خلفوا.
Na'am.
حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم.
Sai me?
وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا.
Yaya?
إن الله هو التواب الرحيم.
Allah ya yi magana kan wayannan mutane guda uku da suka saba, ba su je wannan yaƙin ba, amma kuma ba su yi munafurci ba. Manzon Allah ya sa a jinkirta lamarinsu. Lokacin da Allah ya sauko da ayan karɓan tubansu, cewa Allah ya karɓi tubansu, Kabu da sauran 'yan uwa sun shiga cikin wani hali da ƙasa sai da ya musu zafi, Ya yi musu kunci, duk inda suka shiga ba a magana da su. Sai ya zo ya ce, "Assalamu alaikum," sai ya shiru. Ko za ka ansa mai sallama bai ji ba. Ya yi sallah da manzon Allah, ba zai ga fuskar manzon Allah ba. Ya kira abokinsa ya ce, "Da Allah, mai annabi ya faɗa a kaina?" Ya ce, "Ban sani ba." Ya tambaya, "Ya ni ɗin nan, kuna tsammani ina cikin munafukai?" A ce, "Ban sani ba." Sai da ya shiga damuwa da tashin hankali. Ƙarshe Allah ya karɓi tuba. Ran da aka yi mishi bishara cewa Allah ya sauko da aya da ke nuna Allah ya karɓi tubansu, rigan da ke wuya sai cire ya ba wa ɗan albishir ɗin, saboda ya yi mishi albishir ɗin cewa Allah ya karɓi tubansa. Da ya zo wurin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce, "Ya Rasulallah, ina gode wa Allah. Dama Allah maɗaukakin sarki ya yi ainihin wato jarraba mu, mun shiga cikin tashin hankali da damuwa, amma gashi Allah ya kawo min sauƙi. Don haka ya Rasulallah, alkawarin da zan yi wa Allah shine daga yau ba zan ƙara yin ƙarya ba. Duk maganar da zan faɗa gaskiya ce, duk maganar da zan faɗa gaskiya ne daga nan har zuwa ƙarshen rayuwata." Ya yi wa Allah alkawari cewa zai ci gaba da faɗin gaskiya. Ya ku ‘yan uwa matasa, ya ku ‘yan agaji, ya ku ‘yan siyasa, ya ku maluma, ya ku ‘yan kasuwa, Allah sai ya kira gare mu, ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa kunu.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya. Babu yadda za a yi in kana gaskiya ya zamanto mutane sun ƙi ka, sai dai su girmama ka saboda gaskiyarka. Idan mutum ya zama maƙaryaci, yau ya faɗi labari daban, irin yadda ake zuwa wa 'yan siyasa a ce akwai ɓaraka, a ba da labari, shi bai sai ce ƙarya kake yi ba, kuma ya san ƙaryan kake yi. Idan mutum aka yi mishi shaidan cewa labarinsa duk ƙarya ne, to ran da ya zo ya faɗi gaskiya, ko gaskiya ce yake faɗa, sai ya ɗauka ƙarya yake faɗa. Idan mutum ya saba da faɗin gaskiya, ko da ya yi kuskure sau ɗaya ya faɗi magana da ba gaskiya ba, sai a ɗauka maganar da yake faɗa gaskiya ne. Ya ku ‘yan uwa, ku tsaya ku zamanto masu gaskiya. Ba abin da zai fidda kai sai gaskiyarka. Ɗauki Alƙur'ani mai girma, ka dubi kissan Annabi Yusuf da ‘yan uwansa da suka samu babansu, suka ce, "Ya babanmu, me yasa ba za ka ba mu Yusuf mu je mu yi kiwo tare da shi? Za mu kula da shi, za mu yi kaza da shi." Baban ya ce, "Ina tsoron kar ku je, in kun je kyarkeci ya cinye shi." Gaba ɗaya da suka ɗauki hasada suka sa wa ɗan uwansu Annabi Yusuf, kuma uban ya amince, aka tafi da Annabi Yusuf wurin kiwo. Sai suka haɗu suka ga ya kamata su kama Yusuf su kashe shi, su jefa shi a cikin rijiya, su cire rigansa, su nemi akuya su yanka, su ɗauko jini su shafa a jikin rigan, su dawo baban su, "Ya kai babanmu, mun je muna kiwo, mun bar Yusuf, amma fa akalahu dhib, sai kyarkeci ta cinye shi." Sai mai faru?
وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Ya baba, ba za ka yarda da mu ba ko da gaskiya muke faɗa, bare me? Bare maganar ƙarya ce. Kenan tunda sun yi wannan ƙarya, a lokacin da suka zo kuma neman Annabi Yusuf, suka zo neman ɗan uwansa, lokacin da Annabi Yusuf ba su gane shi ba, ya ce a zo da ɗan uwa, yana da ɗan uwa? Suka ce, "Kuna da ɗan uwa?" Ya ce, "Eh, ku zo da shi." Da suka zo suka ce, "Ya babanmu, muna son ka ba mu ɗan uwan nan namu don mu je tare da shi, idan mun je zai taimaka mana wurin samun ƙarin ainihin wato awo." Baban ya ce, "A'a, ba zan amince da ku ba." Lokacin da abin da ya faru ya faru, da suke dawowa, Annabi Yusuf alaihi salam, Allah ya kaddara mishi hikiman da zai riƙe dan uwansa. Da ya riƙe wannan dan uwansa, aka samu ainihin wato ciyar gwamnati a hannunsa. Gaba ɗaya suka dawo suka ce, "Ya babanmu, dan uwanmu ya yi sata kuma an kama shi, amma
اذهبوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين.
Suka ce me kuma?
واسأل القرية التي كنا فيها التي أقبلنا فيها.
Sai yaya?
وإنا لصادقون.
Suka ce wa inna la sadiqun, amma da suka gama magana, mai baban ya ce?
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا.
Me zai faru?
فصبر جميل.
Tun da kaga sun yi ƙarya da farko, yanzu kuma sun yi gaskiya, babu shakka an kama shi, babu shakka an same shi da tiyan gwamnati. Amma da suka faɗa, baban yaya ya yadda? Saboda an taɓa ganin cikin jawabin su akwai alamar ƙarya. A America, idan aka samu shugaba ya yi ƙarya, ba da Alƙur'ani suke shari'a ba. In aka same shi da cewa ya yi ƙarya, abin da ya fi musu sauƙi ya rubuta resignation, ya sauka a shugabanci. Shugabanci ba wasa ba ne. Saboda haka in Allah ya baka shugabanci, kada ka yadda ka zamanto kana faɗin maganar da ba gaskiya ba. Ba ma sai ka samu shugabanci ba. In ka kasance wato kana fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya biya maka bukatarka, tsaya ka yi gaskiya. Idan Bature yana son ɗansa ya zamanto sanata, tun ran da aka haife shi zai ce ka zama sanata, an haifi sanata. Daga ranan zai ce kar ka yadda ka yi wani abu na asha da za a same ka da shi na laifi. Shi yasa dole mu gyara siyasarmu. Idan za ka tsaya takara, me ka yi wa al'umma? Menene ka yi musu da zai sa su ga sha'awar cewa a tsaye da kai? Menene gaskiyarka? Me riƙon amananka? Menene kaza naka? Ba wai me ka ɗauka ka ba mutane. ‘Yan uwa, dole mu koma tsayawa akan gaskiya, mu kiyaye gaskiya. In mun yi gaskiya, sai Allah ya ƙara taimakon mu. Mai girma gwamna, ina maka addu'a, yadda kake wannan jagoranci, Allah ya sa a gama lafiya.
Amin.
Allah ya sanya wa wannan jiha albarka.
Amin.
Kafin in tsaya, ina kira ga gwamnatin tarayyar Najeriya, ina kira ga 'yan majalisa na tarayyar Najeriya da sanatocinmu da 'yan majalisa na reps. Akwai issue na tax reform. Tax reform, muna bibiya, muna sauraro, muna kallon me yake faruwa. Muna fata shugaban ƙasar Najeriya da 'yan majalisa a ƙara tuntuɓa da kyau, a ƙara nazari da kyau. Kada a kawo wani abun da zai ruɗe ƙasa. Idan kana son ka kawo wani canje-canje da wani tsari da zai taimaka wa tattalin arziki, tattauna da 'yan ƙasan har su gane menene manufarka.
Na'am.
Idan aka tattauna, aka samu masu ilimi, aka gano abin, sai a samu sauƙin aiwatar da shi.
Na'am.
Amma idan har ba a gane ba, jama'a na zargin cewa akwai wani abu da aka shigo ciki, yi ƙoƙari a samu masu ilimi a tattauna. Kowane yanki na Najeriya yana da haƙƙi cikin shugabanci, ya ba da gudunmawa wurin a zaɓi shugaba. To kada wata yanki ko wani yanki ya ji cewa ana ƙoƙarin a danne shi ko a hana shi wasu hakoki. Wannan kuma zai faru ne idan aka samu tattaunawa. Don haka wannan tax reform, muna ƙara kira ga 'yan majalisa a yi taka tsantsan wurin ɗaukan mataki a kai, a yi ƙoƙari a yi wani kwamitoci na jin ra'ayin al'umma, menene fahimtar su, domin wannan gwamnati, ko mun ƙi ko mun so, addinin Musulunci ya taimakawa wurin kawo gwamnatin. Don haka ba za mu so ba a ce an samu tarnaƙi, an samu damuwa a gwamnatin da muke da hannu cikin kawo ta. Muna nasiha gare su, ga shugaban ƙasa, muna nasiha ga 'yan majalisa, muna nasiha ga ainihin wato ministoci, a haɗu a duba duk wani bill, duk wani abu da za a fito da shi wanda zai taimaka wa zaman lafiyar Najeriya. A shirye muke mu ba da goyon baya, mu yi addu'a, amma ya zama abin zai zamanto an samu adalci a kowane yanki.
Na'am.
Allah ya ba da ikon dubawa, a ƙara tattaunawa, a ƙara ɗaukar mataki don al'amura su yi kyau.
Amin. Amin.
In Allah ya yarda, 'yan agajinmu gobe za su fito su nuna ƙwarewa wurin abin da suka karanta na ainihin wato wannan bita da aka yi musu na kusan kwana 7.
Ko kwana 5 suna nan. Mai girma gwamna, muna godiya. Tun ƙarfe 8 gwamna ya fita na safiya yana ayyuka, kuma ya zarto zuwa wannan wuri, har ya zuwa wannan lokaci bai koma ya kwanta ba. Ya nuna mana cewa shi gwamna ne wanda ke ba da lokacinsa don ayyuka na addinin Musulunci. Ina addu'a Allah ya saka wa mai girma gwamna da alkhairi. Ina kuma kira ga mai girma gwamna ya hauro zuwa sama ya ga wannan dandazon taro na 'yan uwansa 'yan Izala waɗanda suka fito daga ko'ina, ya yi musu sallama, ya yi musu fatan alkhairi, ya sanya musu albarka saboda irin ayyuka da ya yi na alkhairi. Mai girma gwamna, ba za mu gushe ba muna maka addu'a, irin gudumawa da ka bayar saboda wannan taro, Allah ya saka maka da alkhairi. Hakanan shi ma sanata da kuma National Security Advisor da suka taimaka, muna addu'a Allah ya saka musu alkhairi. Your Excellency, mai girma gwamnan jihar Bauchi. A ga alaramma kusa. Allah ya taimaka. Bismillah.
التكبير!
Allahu akbar!
التكبير!
Allahu akbar!
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. Mai girma shugaban wannan ƙungiya mai albarka na Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunna, Sheikh Bala Abdullahi Lau, da sakatare general na wannan ƙungiya, Sheikh Kabiru Gombe, da sauran manya-manyan malamai, shehunai da suke nan daga kowane ɓangare na lahiyar Afirka. Mai girma shugaban jam'iyya na PDP, Alhaji Hamza Koshe Akuyam, ko kuma sorry, Pharmacist Sama'ila Burga, da sauran shugabanni. Mai girma distinguished senator na Bauchi ta Kudu, Sanata Shehu Buba, da sauran 'yan majalisun tarayya wanda muka zo da su, kwamishinoni, sauran baƙi, 'yan uwanmu da suke nan, assalamu alaikum. Bayan gaisuwa, muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana ni'ima har muka zama abin sha'awa ga wannan ƙungiya mai tarin albarka wanda kullum take so ta yi taro a wannan gari namu mai tarihi. Muna godiya ma wannan ƙungiya saboda ta yi fice wajen assasa kyautata wato al'adunmu, kyautata addininmu da kuma tarbiyyarmu. Mun ji wa'azi iri-iri, musamman ma na gyara tarbiyyar matasa da sauran nasihohi da aka mana, wanda ko mu ma tsofi wanda muka sha ruwa muka yi aiki mun san wani abin ba ana faɗa a gare mu ba ne ko, amma mun san cewa mu ma a nau'in shugabanci ya kamata mu gyara. Shi yasa muke son malamai kullum idan Sheikh Bala Lau yana wa'azi ko kuma Sheikh Inuwa Gombe yana, Kabiru Gombe yana wa'azi, nakan tsaya tsaf in saurare su saboda suna yi ba tsoro, kuma suna ɗauko wani abin da ya taɓa al'umma.
Kabiru.
Gaskiya al'ummar musulmai, mu kanmu mun san cewa muna da matsala, muna da matsala, kuma ƙasan ma akwai matsala, shugabancin ma da muke yi akwai matsala. Idan muka zama muna da matsala, kuma kuna da matsala. Saboda haka ya kamata mu yi ta istighfari.
Allahu akbar.
Ƙasa ana shan wahala. Daga kowane mataki na shugabanci muna da gibi. A kullum nakan gaya wa shugaban ƙasa, ka gyara. Ba raini ba ne, ba rashin kunya ba ne. Dole ne mu faɗa wa kanmu gaskiya, musamman mu shugabannin adawa. In muna ce masa ya gyara, mu ma muna gyarawa. Shi yasa muke zaunawa da ku, muke zama da al'umma, muke ba da dama a wa'azi a kai mu shiga zuciyarmu.
Yau a ce mun zama 'yan ƙwaya. Yau idan yunwa ne, mu muka fi kowa yunwa. In rashin aiki ne, ga mu da dajuna, mu muka fi kowa rashin aiki. Lalaci ya shiga jikinmu, sai tsinuwa wa shugabanni da iyaye da 'yan uwa. Ya kamata ku san addu'an ku fa, balle ma wanda kuke da rauni, yana tafiya straight wajen Allah subhanahu wataala.
Allahu akbar.
Muna buƙatan addu'a.
Gaskiya ne.
Ƙasa tana buƙatan addu'a.
Allahu akbar.
Yau na ji daɗi, abin da ya sa na zauna har yanzu, wayannan 'yan agaji ya bani sha'awa ƙwarai da aka ce sama da 10,000 sun zo sun horar da kansu, an musu bita. To malam, kamar yadda nake gaya maka a gefe, 'yan agaji ya kamata su tashi daga nau'in agazanci su kama aikin tsaro a Najeriya. Tsaro da muke samu a jihar Bauchi ya haɗa da kowa da kowa, da sarakuna da malamai da ƙananan sarakuna na ƙasa da maharba da sojoji da 'yan sanda muke haɗa kai. Ina kiran wannan 'yan agaji, musamman ma naku da suka kawo tsari mai kyau, da sauran 'yan agaji na sauran ƙungiyoyi, a haɗa kai. Aikin tsaro a Najeriya, arewa shine babban munafuki da yake samun hannu a ido. Ba mu da tsaro da Jigawa da Kano, amma sauran jihohin arewa ba suna cikin ha'ula'i. Dole ne ku fito ku taya gwamnatocin ƙananan hukumomi da wayannan mutane masu tarbiyya, masu jajircewa bisa aƙida na gaskiya, kamar yadda malam shugaba ya mana bayani na yaro da ya dawo da dukiya. Sai mun dawo da wayannan abubuwa tukun mu gane kan zaren. 'Yan sanda da muke da su ba sai su kare mu ba, haka sojoji, balle ma babu jajircewa, amma su suke da hurumin tsaro. A zauna da su, a sami izini. Akwai abin da ake ce rule of engagement, wato hikiman da ake yin aiki, kowa ma zai iya yi wannan horaswan. Sai a zo a koya wa 'yan uwanmu musulmai, mu kare kayukanmu, mu kasance mu ne garkuwan kanmu, mai aiki da 'yan sanda da sojoji da civil defense. In ba haka ba, abin ya ci tura.
Gaskiya ne.
Talauci ya dame mu, kuma ba dama a je a wayan wuraren ma a je gona. Yunwa ya damu mutane, kuma gwamnatin tarayya ma ba za ta iya ba, ƙarya take yi. Sai an koma gona. Tallafi da ake bayarwa na kwana nawa ne?
Ba zai ba.
Sai mun ciyar da kanmu, mu kanmu shugabanni mu canja, mu ga yadda za a sama matasa aiki. Shi yasa nake kwaɗayin wannan ƙungiya ta a bata wani fili na horaswa kamar yadda ake na NYSC. Yau na fito wurin na ga wannan farfajiyan horar da NYSC, to irinsa ya kamata a buɗe, kuma a yi haɗa kai da dukkan jami'an tsaro, saboda in kuka yi kullum mun musulmai an raina mu, sai a dinga kama mu. Yanzu akwai wani shugaban Fulani, bai yi komai ba an kama shi, wai don ya yi ƙungiya. Ya ce ƙungiyar masu tafi, sunansa Baɗejo, don zalunci. Gashi nan mun san inda Burji yake, ba a kama shi ba sai wanda yake gida. Duk abin da ya faru da mu sai a dinga cin mana mutunci. Idan Fulani ne ana cin zaluncinsu, shi yasa ma watakila suka shiga wannan banditry din. Ka masa mummunan tara, ka raina shi, kana kiransa wani suna, kuma mu ya kanmu muke kiran kanmu juna da irin wannan mummunan tsammani da kallon kanmu da mummunan kama. Ba wai su bane. Na ji daɗi da shugaba Malam Kabiru Gombe ya ce yana da statistics da data, mu fi kowa shan ƙwaya. Ai talauci ne.
da jahilci. Kuma shugabanci, nau'in shugabanci yana ciki. Dukanmu kowa ma shugaba ne. Muna godiya ma wannan ƙungiya da suke gani mun cancanta mun dinga mu'amala da su bisa gaskiya, ba da yaudara ba. Kuma kamar yadda malam ya magana akan wannan haraji, mu gwamnonin Arewa gaba ɗaya a ƙarƙashin jagorancin gwamnan Gombe Inuwa Yahaya, mun zauna da 'yan majalisu, mun tattauna, kuma mun ɗebo masu ilimi a cikin Arewa yadda za mu tantance mu ga clause by, wato daki-daki na wannan dokoki guda huɗu, da mu da sanatoci da 'yan majalisan tarayya, yadda zai kasance mun wakilce ku mai kyau, ba za a cuce mu ba. Amma kuma ba za mu yi hayaniya wanda zai kawo tarzoma ba. Za mu yi abun a ilimance, ba adawa ba ne. Don idan aka kawo wani nau'in haraji, dama ga mu da talauci, aka ƙara mana wani haraji, to ai talauci ya samu talauci, yunwa ya ƙaru akan yunwa, gwamnatocin ma ba za su iya biyan albashi ba. To muna godiya, shi yasa na ce zan zo in zauna komai dare in gan ku muku bayani, kuma yi godiya wa shugaba mai sunana da kuma shi kansa sakatare general da sauran shehunai da suka zo daga ko'ina jihar Bauchi. Kullum muna da shugaba mai gaskiya kuma mai hazaƙa, Profesa Zubairu Madaki, wanda a kullum yana ƙoƙari ya tsaye da gaskiya, kuma kun ga hazaƙansa wajen ilimi, mun daɗe muna da halaƙa da shi. Muna godiya, Allah ya saka muku da alheri. Wannan wanda za a yayar da su, Allah ya sa ku zama masu amfani a gare mu, ya wuce nau'in kawai agaji da sa mutane a layi, ya kai har ƙudurin tsaro na al'ummar musulmai na Arewa da ko'ina a Najeriya. Mun gode, assalamu alaikum.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Mun ji daɗin wayannan kalamomi da gwamna ya gabatar. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi, Allah ya ba da lada, kuma kamar yadda ya daure har zuwa wannan lokaci ya kawo aka zauna tare da shi da sauran yan uwa, to duk Allah ya ba mu ladan da yake bayarwa saboda wannan aiki. Ina fata za a fito kamar yadda aka yi bayani.